Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Batun ramewa Hadiza Gabon faɗa na shirin komawa kan Nafisat Abdullahi. Na Madina ya shiga hannu kan ƙazafi ga 'yan fim. Wani matashi ɗan TikTok mazaunin Jos mai suna na Madina ya shiga hannun hukuma bisa zargin ɓata sunan ƙazafi da zagin 'yan fim, wanda aka kuma gurfanar da shi a gaban babbar kotun yanki Upper Area Court da ke kasuwar Nama Jos, jihar Plateau. Ƙungiyar Mufon ce ta maka matashin a kotu bisa wannan tuhume-tuhume da ake masa a wani bidiyo da ya saki a dandalin TikTok, inda kuma matashin ya masa zargin, inda lauyoyinsa suka buƙaci a bada belinsa. Sai dai sharaɗin belin da aka zayyano wanda ake karar sun haɗa da kuɗi naira 250,000 da kuma kawo wanda zai tsaya masa da ke da gida a garin na Jos, sai kuma a kawo takardun gidan, sannan kuma ɗaya daga cikin ma'aikatan Mufon sai wani ya sa hannu, wanda rashin cika wannan ƙa'idoji ya saka aka iza ƙiyarsa zuwa gidan yari. Sai dai ko da bamu samu bidiyon ƙazafin da yawa 'yan fim ɗin ba, mun sami bidiyon da yake ikirarin tona asirin 'yan fim ɗin da ya bayyana suna aikata laifukan maɗigo da luwaɗi da sauran zarge-zarge, kuma ya yi ikirarin kama suna.
Sai na tona asirin 'yan fim ɗin da suke luwaɗi da mata 'yan fim da suke lesbian, namijin da yake neman namiji da macen da take neman mace. Wallahi sai na tona asirin ku nan da kwana biyu kafin ana gobe za a ɗau watan azumin Ramadan. Da duk wani director, duk wani director da ya san cewa mazinaci ne, kafin ya saka mace a fim sai ya yi zina da ita, ya lalata da ita kafin ya saka mace a fim, da producers da marketers, wallahi sai na tona asirin ku, sunayen ku sai na faɗa. Sannan kuma da mawaka da 'yan rawa da 'yan gala wanda kuke kawalci, ku ɗau mace daga wannan garin ku kai ta wannan garin a yi zina da ita a biya ku kuɗi, duk sai na faɗa sunan ku. Zan ɗauko Alkur'ani izu 60, littafin Allah mai tsarki mai daraja, rantsi da shi, kuma ba wanda zan masharri, kuma da hujjoji masu ƙarfi. In ka ji baka ji sunanka ba, ba ka yi ne, amma wallahi in kana yi ba abin da zai hana ban faɗa sunanka ba. Duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba, ba shigin da nake tsoro prison. Ni mutuwa ma bana tsoronta wallahi, wallahi tallahi, ko a bakin zaki ko bakin kada nake sai na faɗa sunanku. In ka ga ban faɗa ba to numfashi na ne ya ƙare kawai. Lalatattun mutane yan Hausa fim ɗin nan kawai kun ci zarafin mu, kun rusa mana tarbiyya, yaƙi kuke da addini. Wallahi tallahi nan da kwana biyu ana gobe za a ɗau azumi, ni na Madina sai na tona muku asiri wallahi. Duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Ba na tsoron mutuwa, na san zan mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana zafin mutuwa. Inna lil mauti saqra, lalle kuma ku sani mutuwa tana da magagi. Innaka mayyitun wa innahum mayyituna, lalle kai mai mutuwa ne, haka kuma masu mutuwa ne. Wallahi ba wanda zai zauna a duniya. Ta tabbata a cikin suratul Ar-Rahman, kullu man alaiha fan, komai da komai sai ya kare. Eh, ta tabbata kuma a cikin suratul Baqara aya na 28, Allah subhanahu wataala yana cewa kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Da ba ma nan Allah ya zo ya rayar da mu, kuma za mu zo mu mutu, kuma Allah zai tashe mu, kuma za mu koma ga Allah. Wallahi sai na abu wannan ɗin. Ni ne na Madina ɗan garin Jos, kuma 'yan fim da mawaka na garin Jos, wallahi ku sani zan taho kanku, duk sai na faɗa sunanku. In dai ka san kai lalatacce ne, sai na faɗa sunanka. Duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Ni ba damuwa na ba mutuwa fa, damuwa na wanda za su gaje ni, wanda za su gaje ni a gwagwarmaya, a yaƙi da 'yan fim. In ji tsoron ɗan ludu ko 'yan lesbian? Kun san ni, na san ku. Wallahi nan da kwana biyu na baku, nan da kwana biyu sai na fito na zana sunanku, sai na fito na faɗa sunanka da hotonka da sunanka, sai na manna, sai na faɗa. Duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Ni ne na Madina, tunda kun ki ku daina cin zarafin al'umma, ku ki gaba kai. Shekara 20 baya da ya wuce, duk wa'annan 'yan matan fim ɗin nan da 'yan mazan nan da 'yan kallo ne, da ba sa fim. Shekaru 20 fa da suka wuce, da wallahi kallon fim suke yi, suna ma yara. Kwaɗayin kallon fim ɗin ne ya saka su kwaɗayi da sha'awa suka zo suka zama 'yan fim. To ku yi tunani nan da shekaru gaba masu zuwa, wanda suke kallon fim yanzu me za su zama? Aktoci lalatattu da mata lalatattu 'yan lesbian. Duk ko 'yan TikTok ɗin nan, matan nan da suke wannan barnan daga kallon fim ne, da kallon fim suke yi. Wasu kuma sun yi a saka su a fim ɗin, aka ce za a yi sai an yi amfani da su, kawai wata ta dawo TikTok ta zama jaruma a TikTok. Duk haka abin yake. Wallahi tallahi Allah i kai mu nan da kwana biyu ba abin kai. Ni ne Ahmad na Madina, kuma duk wanda yake neman ƙarin bayani ga number waya na 0706820 8004 MTN, kuma na WhatsApp ne, ka tagging ɗina. Ba shi duk Kannywood ba wanda nake tsoro wallahi, babu babu. A mutu kawai gabaki ɗaya halliman a mutu wallahi, ban ki a mutu yanzu ba in za a mutu. Kai mai tsoron a mutu ba shi yake fara mutuwa ba wallahi. Ba shegin da nake tsoro ko prison ko wani menene. Manyan malamai ma na Allah ma ba su yi komai ba ma an kai su prison. Kuma ni akan wannan abin nake, dole sai mun fito mun tona muku asiri mun faɗa gaskiya.
Daga bisani bayan ya saki bidiyon da ya yi kirarin sakin ne kuma sai aka ji shi yana bayyana 'yan fim ɗin da Mopol sun saka a kama shi, amma ƙarya suke, ba za su iya kama shi ba. Kafin daga bisani kuma muka ji labarin kamun da kuma yadda shari'ar ta gudana.
'Yan Hausa fim ƙarya kuke, 'yan Kannywood ƙarya kuke wallahi tallahi. Ni ne Ahmad na Madina, da Allah subhanahu wa ta'ala na dogara wallahi, ba da ko ban dogara da kowane shege ba ko boka ko malam. Kuna nema na za ku kama ni. Ni abin ma mamaki ya bani. Kuma ina yawo na. To wallahi tallahi kun yi ƙarya. Ni yanzu ne ma na tabbatar eh lallai yaƙin da nake da ku akan gaskiya na nake, babu munafurci a zuciyana. Mutum da mai barna ne yake nema na ya kama ni. Duk kidnappers da menene duk ba ku je kun kama su ba. Kuma abubuwan da nake faɗa ba gaskiya ba ne. Mutum ya fito ya challenge na ce duk abin da na faɗa ba gaskiya ba ne. Gaskiya ne. Kuma ni ba Abdallah Amdaz ba ne. Ba Abdallah Amdaz ba ne ni, Ahmad na Madina ne, ɗan garin Plateau Jos. Wallahi ni mayaki ne wallahi. Ba bar ku ganni direct. Kuma wallahi tallahi wanda ni ai so nake a kama na, addu'a nake Allah ya kawo min wannan rana saboda in tona asiri. Shi kanshi Abdallah Amdaz ɗin ya fito ya rantse da Alkur'ani ba so ake ayi luwaɗi da shi ba. Ya tsorata ya gagara faɗa, an tsorata shi za a kashe shi. Wallahi ba dai ni ba wallahi. Ba wanda zai tsorata ni wallahi. Babu. Na riƙe Allah kuma ina ƙaunar Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babu dare babu rana ina salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ina faɗa ba ne dan na yi, a'a ina gaya muku ne ku munafukai. Menene ba ai wani irin tarbiya ne ba a rushewa na ƴaƴan al'umman mu. Duk matan da suke fim yanzu da mazan da suke fim yanzu shekara 20 baya da ya wuce wallahi ƴan kallo ne. To kuma kullum muna faɗa ƴaƴan yanzu ƙannan mu da ƴaƴan mu wanda suke kallon fim yanzu nan gaba me za su zama? Kuma ku ce ba za fito a faɗa gaskiya ba, kuna yaƙi da addinin musulunci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kuma ku ce a'a. Ƙarya ne wallahi, ƙarya ne. Ina jiran ku, ina jiran sammacin ku, kuma wallahi zan fito da Alkur'ani rantsi akan abubuwan kuma da na faɗa. In mutum ya isa ya zo, kuma wallahi na gaya muku za a ji kunya. Akwai manya-manyan mutane da ake musu ganin manyan mutane ne a Hausa fim, daga ranar mutunci zai zube. Kai wallahi ƙarya kuke wallahi tallahi, ƙarya ne wallahi. Kuma muna kyautata zaton za mu ga azumin watan Ramadan. Allah ya nuna mana wannan azumin a sa'a, Allah ya sa mu a sa'a. Amma abin da nake so in faɗa muku wallahi sai dai ku je ku nemi wani ku kama, ba ni ba. Ni fa so nake a kama ni. Ina yawo na neat, ina yawo ne neat. Nan gashi nan a cikin gida nake ba a ɗaki ba, ina yawo na neat. Wallahi ƙarya kuke wallahi, ƙarya ne. Akwai gwalagwalan hujjoji a ƙasa suna nan, a ƙasa suna nan. Kuma ni ba ku kusan irin wanda za ku ce ya kama? Haba da Allah, Hausa fim da ba babba, kowa ƙaramin mutum ne, ƙiri-ƙiri namiji a mai da shi kamar mace. Da yawa wasu pampers ma suke sakawa. Kai wallahi tallahi na rantse da Allah mutuwa ko yanzu ko yaushe. Ali Nuhu ka sa a kama ni, ƙungiyar Mopa na fina-finai na Jos su kama ni, to wallahi ko yanzu yanzu na mutu bukatata ta biya a duniya, burina ya cika. Shekara na 1 da wata 5 da kwana 10 nake ta tura sako, na tura muku da saƙonni sun kai 50, amma Allah bai sa saƙon ya je ba sai wannan saƙon da na tura na tsini wannan da na muku, kuma kun ji wallahi burina ya cika. Tun on 13 August 2023 da na bar harkan kaɗe-kaɗe nake tura muku sako ba tare da na ce wani ya mun sharing ba ko tweeting, ban nemi taimakon kowa a aika wannan saƙon ba, because iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Allah gare sa muke bauta, gare sa muke neman taimako, shi kadai wahdahu la sharika la. Wallahi tallahi kuma ku sani ba gudu ba ja da baya, ba wanda nake tsoro, ba zan gudu ba. Kuma in kama ni za ku a kira ni ma a waya, ni da kaina zan zo wajen zo. Kuma gashi yanzu haka a waje ne, ba wai ba ɗakin babata nake ba, ba ɗakin babata nake ba, balle ma ku ce wai ko na ji tsoro ko na gudu ko wani abin nan. Kuma abin da nake son gaya muku wallahi tallahi idan aka kama ni sai asiri ya tonu, sai an ji kunya. Kuma wallahi ba wanda zan mashari, saboda ina tuna ranar tashin alkiyama.
Allah zai tsaye da ni akan abin da na faɗa, sai an tambaye ni. Duk wani abubuwan da na faɗa ina da hujjoji masu ƙarfi a ƙarfi. Kuma ku sani ko ma ina ne zan je, wallahi. Kawai in ba kwa son a ji kunya kuna kama ni kawai, shawara ce ku kashe ni kawai a take agun. Kuna kama ni ku harbe ni ko ku kashe ni kawai. Shine kawai, amma wallahi sai na tona asiri kuka kama ni. Abin da nake tabbatar muku kenan. Haka yan fim ɗin Jos, na san ku, kun san ni, shekara na 15 ina harkan kaɗe-kaɗe da raye-raye, sama da 14 zuwa 15. Ai bai kamata a ce ban san ku ba, na san ku ciki da waje, na san kowa. So to abin da nake so in faɗa muku shine wallahi bana tsoron kowa sai Allah. Allah nake tsoro, kuma zan mutu, kowa sai ya mutu. Innaka mayyitun wa innahum mayyituna, wallahi kowa sai ya mutu. Kuma ku sani Allah baya bacci baya gingidi, la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Kuma zan daɗa gaya muku Allah bai halicce mu dan mu yi wasa ba. Wa ma khalaqatul jinni wal insi illa liya'budun. Allah ya halatta aljanna mutum ba dan komai ba sai dan su bauta masa. Eh, kuma dole zan dafa faɗa, wallahi ina jiran ku yau azumi ana tunanin za a je duban wata yau. In kun fasa kama ni, ni ina nan gashi nan ina yawo na tun daga ran da aka cana kama ni. Yan fina-finai wasu suna ta kira na, suna ta abin nan. Abin da nake so kuma ku sani kenan, wallahi ba na tsoron mutuwa ko wani abin nan. Ko ina kuma ku kira ni, ko ofishin yan sanda ne zan je.
A yayin da muke haɗa wannan rahoto kuma sai muka ƙara cin karo da maganar na Madina yana ba wa 'yan fim ɗin haƙuri, wanda alamu na nuna an yi nasarar cika sharaɗi, an kuma samu belin nasa, ko kuma ya amsa laifin nasa ya nemi afuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ahmad wanda aka fi sani da na Madina. Kwana bin nan da ya wuce na yi wani bidiyo a yanan gizo yana ta zagaya wanda ne akan 'yan masana'antar Kannywood. Ina mai baku haƙuri abin da ya shafi Ali Nuhu, Adam A. Zango, Bashir Mai Shadda, Abba Al-Mustapha, Sani Danja da Malam Aminu Sera da Nafisa sai wata rana da Nafisa Abdullahi da Rahama Sadau da Hadiza Gabon. Ina mai baku haƙuri saboda na fito na faɗa sunan ku na aibata ku. So ko addinin musulunci a addinance ma babu kyau ka fito ka faɗa sunan mutum ka aibata sa. So ni kuma ina neman afuwan ku, ku yafe min. Dan idan ba ku yafe min ba Allah zai tsaye da ni a ranar tashin alkiyama, kuma ina neman rahaman Allah. So kuma saboda albarkacin wannan watan Ramadan din nake mai baku haƙuri, nake mai neman afuwan ku, saboda Allah subhanahu wataala iya fushi da wanda har za a zo watan Ramadan ta wuce bai nema yafiya ba, bai nema gafara ba.
A nan kuma game da batun ƙiba Hadiza Gabon ne lamarin ke neman komawa kan Nafisat Abdullahi, wanda na san za ku yi mamakin jin hakan tunda ba Nafisa bace ta bata maganin ramar ba, kuma ba mu ji ta ce uffan kan batun ba, duk cece ku can da ake. Sai dai wasu da dama sun san cewa Hadiza Gabon da Nafisat Abdullahi ba sa shan inuwa ɗaya, wanda a wata kishin kishin ɗin ma an ce shekaru da dama da suka wuce har dan ba sun taɓa yi a location, wanda kuma kun san mabiya masu fushi da fushin wani sun iya haɗa ɗaya da ɗaya ya ba da biyu. To hakan ce ta faru a nan ma, inda wata 'yar ɗakin Gabon ɗin mai suna Real Good Girl ta fito ta yi martani ga masu suka Gabon ɗin kan ramar da ta yi. Sai dai a ƙarshe ta ƙwage kan Nafisa da Abdullahi, inda ta bayyana duk ta san ƙulle-ƙullen da suke yi baƙin ciki ne kan shirin da take yi. Ba izatan zai kai matakin da yake ba yanzu, shine da aka ga ya kai ake bullo mata ta wata hanyar. A cewar ta hazuga ta aka yi ta fara, amma sai ta ƙare da shan tsinuwan malamai, kuma ta san me zuga ta za ta kai ga kama sunansa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Kwana biyu kun ji ni shiru ko? Ina ganin abubuwan da suke ta yawo a TikTok. Ban fito na yi magana ba saboda wasu dalilai, amma kuma an kawo gabar da dole sai na fito sai na yi magana, kuma sai na faɗi abin da yake cikin bakina. Kuma ina so ku sani cewa wannan magana da zan yi babu wanda ya sa ni. Zan yi shi ne don ra'ayin kaina. Ni na sa kaina zan yi, kuma ni ne na saka kaina, ba wai wani ya sa ni ba. Zan yi magana ne akan abubuwan da suke ta faruwa akan Anta Hadiza Gabon. Duk abubuwan da suke ta faruwa. Mutane, dan Allah dan Annabi, wai ko ina ruwanku da rayuwar mutum? Ina ruwanku da rayuwar mutum? Wannan baiwar Allah me ta tsare muku ne? Me ta tsare muku ne? Ina ruwanku da ita? Ina ruwanku da rayuwanta? Akwai mai bata ci? Akwai mai bata sha? Akwai mai tufatar da ita? Akwai mai bata masauki? Akwai wanda ya san abin da ta yi going life through kafin ta zama abin da ta zama? Akwai abin da kun san abin da ta yi going through before ta zama abin da ta zama? Saboda haka ku ƙyale ta, Ku ƙyale ta ta sha iska, ku ƙyale ta, ku rabu da ita, ku ƙyale ta ta sha iska. Ehe, ba ku da yanda za ku yi da ita. Yawwa, wallahi tallahi nan gani nan bari. Billahi lazi da kalin majina ce a hauta a zame. Billahi lazi kuma duwa wuce dole a zauna da ita. Ko kun ki ko kun so. Yawwa. Ana ta fama ƙoƙarin aika mai dan abu abba ko da yaushe ku daga ku fito da wannan sai ku fito da wannan, daga ku fito da wannan sai ku fito da wannan. To na fito ne in bayar muku da martani gabaki ɗaya, ba wai mutum ɗaya ba, duk gabaki ɗaya, duk wanda suka san sun tattara suna magana akan cece ku ce akan tayi menene tayi slimming, da ku nake mayar ma da martani. Ba abin da ya shafe ku da rayuwar ta. Idan ta ga dama ta zama tsinke, in ta ga dama ta zama tsinken toothpick, ba abin da ya shafe ku. Ba ku kuke ciyar da ita ba, ba ku kuke shayar da ita ba, rayuwanta ne. Ita ta ga abin da za ta yi, abin da ta ga za ta yi shi za ta yi. Ba uban da ya isa ya sa ta ta yi abin da ba ta yi niyya ba. Who the hell are you people da za ku zo ku sata a gaba ku yi ca a kanta? Ina ruwanku? In ta ga dama ta zama tsinken toothpick. Lokacin da take da kiba nan menene ba a yi ba? Cho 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 cho. Lokacin da ake magana kiba, gaban ta fito ta yi defending masu kiba. Ta fito ta yi defending, ta ce mutum ya tsaya a yadda yake so ya tsaya, kar ya biyo. Yanzu ta dawo ta ga ba ta son kiban. Ina ruwanku? Ra'ayinta ne, ra'ayinta ne, ta canza ba ta son kiban. Ra'ayinta ne, ina ruwanku? Kuɗin ku ne, rayuwanku ne, ku kuke ba ta ci ko kuke ba ta sha? Wa'innan surutan da kuke yi da kuke kai kawo kuke ta tsitsine mata kuke ta zaginta, na rantse da girman Allah, in ba ku sani ba ku sani, in ba ku da ilimin addini ku je ku tambaya. Na rantse da girman Allah, dukkanin ku ta zuba muku ido, ta bar ku da Allah, kuma Allah Ubangiji sai ya saka mata. Ku yi ta yi, ku yi ta zage-zage, ku yi ta shiga comment, ku yi ta zagi daga nan har yau mu ta kamu. Dan girman Allah kar ku fasa, ku ci gaba da zagin ta, ku yi ta zagin ta, kar ku fasa zagin ta. Za kuma ku gani idan zagi yana fitowa a goshi, za mu gani idan zagin ku zai fito a goshi. In kuma zagin ku zai sa ta ci baya, za mu gani. In kuma zagin da kuke yi zai sa ta ci gaba, duka za mu gani. Da ni da ku mu da mu da ku da ni da ku mu zuba shege ka fasa. Saboda wannan saƙon babu uban da ya aike ni, ni ne nan na sa kaina dan ra'ayina na fito in yi magana, saboda na kasa danna abun. Ku gane ko? Idan kun ga dama ku rabu da ita, ku ƙyale ta ta shakata. In kun ga dama ku je can ku ta harkan ku, ta harkan ku, ku kuka san abin da kuke yi. Dan billahi lazi la ilaha illa huwa, sama ta yi ma yaro nisa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, nan gani nan bari, ta zama muku ciwon ido, ba ku da yadda za ku yi da ita. Ehe, an zo garin ku kuma an ci ku da yaki, kuma ba ku da yanda za ku yi, kuma da she ne daga lillahi. Wallahi wallahi ba ku da yanda za ku yi da ita, ba ku da shi. Saboda in kuna da yanda za ku yi da ita da tuntuni kun yi. Ai ba tun yau ake yi ba, kun buga, kun buga, kun ga babu nasara. Kiris kuke jira dama ku samu dama. To yanzu kun samu dama, kun zo kun yi ta. To tsakanin mu da ku shege ka fasa, ku ci gaba da yi. Wallahi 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 idan Anta Hadiza za ta zama tsinke, ina nan tare da ita. Tsinken toothpick, ko me za ta zama, ina nan tare da ita. Ko me za ta zama a rayuwa, ko menene yake tare da ita, ina nan tare da ita. Ko ma menene, kun gane ko? Saboda haka, wannan shine martanin da nake so in mayar muku da shi. Dan ya Rasulullahi, tsakanin mu da ku shege ka fasa. Ni bana ma so ku fasa, ku ci gaba, kuma ba ku da yanda za ku yi. An zo garin ku an ci ku da yaki, an zo garin ku an ci ku da yaki, an zo garin ku an ci ku da yaki. Na faɗa, na ƙara faɗa. Wannan abin da ya tsole muku ido kuma, wallahi ba ku da yanda za ku yi. Ku bar mata kayanta, ta ɗau kayanta sama, hakkinta ne. Ba ku taɓa tunanin abin zai zama haka ba, sai kuka ga abin kamar wasa, sai boom, sai ya tashi, sai kuka fara shige-shige, sabida ba ku yi tunanin abin zai yi haka ba. Sai kuka fara yanda za ku yi, hankalinku ya tashi, sabida kun ga abin ya kai inda ba ku yi tunani ba. Shi yasa duk dama kawai kiris kuke jira ku samu dama, sai ku jagwalgwala, ku haɗa, ku yi twisting, ku haɗa da 'yan TikTok, ku zo ku yi ta cococo. To wa billahi allazi la ilaha illa huwa, muna daidai da ku, muna daidai da ku, da kai da wacce ka je ka ba ma shawara ta zo ta fara broadcast, da ta fara daga ƙarshe ya aka ƙarke. Ina ce malamai ne suka bi ta da tsinuwa ko? Ina ce daga ƙarshe kai ka kai ta ka baro ta, saboda ka bata shawarar ta fara, saboda ana hassada, an ga an karɓa a can ta fara. To ta fara, bata kuma fara a sa'a ba, sai ta fara da tsinuwan malamai. To ka kai ta ka baro ta, kuma ka dora ta akan keken bera, kuma ka daɗe kana dora mutane akan keken bera. Kai ka san kanka, ka san kanka, ba sai na yi mention din sunanka ba. Wallahi azim, idan ka bari sai ya kai stage din da sai na kira sunanka, na yi maka rashin mutuncin da billahi lazi la ilaha illa huwa Kaduna ta yi kaɗan ta ɗauke mu. Kai ka san kanka kuma ka san da wa nake yi. Ba zan kama sunanka yanzu ba, amma ina mai gargaɗin ku, idan kunne ya ji, gagga jiki ya tsira, mutunci kuma ya tsira. Wallahi wallahi ba zan fasa ba, kuma babu wani wanda ya isa ya dakatar da ni in dai ba ku fasa ba. Wallahi azim ba zan fasa ba. Yawwa, wannan shine saƙon da nake so in isar. Na baku lafiya.
Ko da dai Good Girl bata kama suna ba, amma 'yan comment section sun tabbatar da Nafisa da Abdullahi take, inda wasu ke kare Nafisa, wasu na faɗa albarkacin bakin su. Inda Hadiza Gabon ce ta fara mata tsokaci da cewa sha ruwa tana dariya, yayin da Good Girl ɗin ta bata amsa da cewa dan ma ba Schweppes a kusa. Cristiano Ronaldo reaction ko cewa yi, ai wanda ya fika kuɗi ba zai maka hasada ba. Nafisa ta fa Hadiza Gabon kuɗi wallahi, kin ga kenan ba magana hasada. Sannan tam ɗin da Nafisa ta fara ƙoƙarin podcast nata, ai Hadiza Gabon bata fara ba. Inda Good Girl ta bashi amsa da cewa wasu wasan da za ku yi kuje can ku yi ta yi, ta ku matsalar ce. Amma kuma yanzu ya tafi inda ba a yi tunani ba. Iya addini ko cewa ta yi, Nafisa Abdullahi sunanki ya fito. Yana collection ko ta ce, ni dama can na san da Nafisa ake, amma wanda ya turo ta ne ban sani ba. Gashi kuma an shiga Ramadan, bare in fara bincike. Allah ya ba mu alheri. Da yake cikin Ramadan ne a huce sister, inda Good Girl ɗin ta yi dariya. Mr. Faisal ko ya ce, ya zaki mun haka sis? Mun yi magana ba za ki bidiyo ba kuma kin yi. Good Girl ta ce, ba zan iya jurewa ba ne. Zuma ko ya ce, amma kin samu matsala. Yanzu saboda Gabon tana show kenan ba wanda zai yi. Inda Good Girl ta ce, mun hana wasu yi ne? Kalamin laku cewa yi, calm down malama, in dai gulmar taki ya kai, ya kamata ki koma ki je ki duba wannan yayi aka yi nata. Kawai bata samu time ɗin yin show ɗin ba ne, amma ta riga Gabon farawa. Inda Good Girl ta ce, oho dai. Daga ɓangaren Hadizan, ita ma ta yi rubutu a shafinta kan dai masu zagin nata kan ramar da ta yi, inda ta rubuta cewa duk wanda ya san ya zage ni ban masa komai ba, Allah ya masa daidai da abin da ya yi min.